Ƙarfin sha'awa kashi na 5.
Sakamakonta ya fito inda likita ya tabbatar musu da nata bai yi yawa ba, don haka yankewa za a yi sannan a ƙona gurin, kuma babu tabbacin za ta haihu a nan gaba sai dai ikon Allah. Likita, to yanzu Kanan za mu je ko Abuja? Cewa malam a sanyaye. Kano sai ya fi muku sauƙi don can nasu ba zai wuce miliyan 4 ba komi da komi, ciwon likita. Miliyan 4 likita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa malam hawaye na gudu a idansa dan bai san ta ya zai haɗu kuɗin ba in ba gidansu ya siyar ba. Rarrashin shi sosai likita ya game da bashi shawarwari don kwantar masa da hankali. Haka aka cike musu duka wasu takardun da za su kai a Kano, sannan suka samu motar da za ta kai su gida da Mahara wacce aka ɗauko kamar jinjira tsabar rama. Bayan sun koma gida ne suka shiga buga-bugan inda za su samu kuɗi bashi. Sauran 'yan uwanta, Anti Libna ta je ta kwaso kayan Maharan, Mariya ta biyo ta don ta ga gidan kuma ta duba Mahara. Ta yi kuka na ƙin ƙara lokacin da ta ga yadda Maharan ta koma sai dai a kwantar a tayar. To sun samu sun haɗa miliyan 1.5 da ƙyar, sannan suka ɗauki mota zuwa Kano don su ji yadda za a yi. Aminu Kano Teaching Hospital suka nufa. Sun sha matuƙar wahala kan a gama buɗe musu fayil, sannan suka hau layin ganin likita. Mahara lokacin duk ta galabaita don ma akan kujera ake tura ta. Ba su samu gado ba sai ƙarfe 1 na dare. Nan fa aka shigar da ita tsirara da allura ana ɗaukan jininta. Test aka tura su suka yi cikin daren, aka bar mamanta a gurinta da malam. Yayyinta biyu maza da aka zo da su su ne suka tafi gurin test ɗin. Sai da suka kashe 150,000 kuɗin test kawai, haka suka kawo result ɗin ofis ɗin likita don ya gani. Da likita ya zo ya gani ya tausaya mata sosai ganin yadda yarinyar gaba ɗaya shekaranta 18. Duban su ya cike da tausaya ya ce, Allah ya bata lafiya, amin suka amsa. Ya ci gaba da cewa, abin da nake so da ku ku gane a nan shine ciwon ya toshe mata mafitsara, fitsari bai fita gaba ɗaya, ya haddasa datti a ƙodarta. In Allah ya sa da dama za mu yi mata wankin ƙoda. Idan likitan mafitsara ya zo zai muku bayanin yadda process ɗin yake. Ajiyar zuciya suka yi duka lokaci guda. Haka suka baro gurin likita jikinsu da sanyi. Bayan sun dawo ne suke ma iyayen bayanin abin da ke faruwa. Kukan Mahara ne ya ja hankulansu a kanta. Ya Allah, ka tausaya ahalina, ka ɗauki rayuwata su huta. Allah kar ka sa in zame musu sanadin faɗuwa jarabawar rayuwa. Allah ka taƙaita min wahala, ta faɗi tana ɗaga hannuwa sama. Mahara, in za mu tafi tsirara wajen ganin kin samu lafiya, matuƙar muna raye za mu yi haka. Lafiyarki da rayuwarki ya fiye mana komai da muka mallaka, ciwon yayanta Awal ya faɗi yana zubar da ƙwalla. Yaya Awal, wahala fa kuke sha, ta faɗi hawaye na bin idonta. Amma wacce kika sha ta fi tamu, kuma ba za mu jure ganin ki a ciki ba Mahara, Allah zai baki lafiya insha Allahu. Haka suka yi ta kwantar mata da hankali don so take ta mutu su huta, shi sa take son cire oxygen ɗin da aka saka mata a hanci, suka hana ta. Da likita ya zo aka gama komai suka je biyan kuɗi 1,200,000, haka suka biya aka shigar da ita wankin ƙoda. Ba a jima ba sosai aka fito da ita zuwa ɗakinsu na ɓangaren gynae. Daidai gwargwado suna kanta da duka zuciyoyinsu a asibiti. To alhamdulillahi, aikin wankin ƙoda an yi nasara, ta samu sauƙi. Shi yasa aka sa musu ranar da za su biya kuɗin aikin kansan don shi ma a yi mata. An ba su takardar komai, ku daure ku samu kuɗin ku biya. In Allah ya cishe ku ran da Dr. Mahir zai shigo asibitin nan a sa ta a list ɗin wanda zai yi wa aiki, don ba mu da likitan kansa gaskiya kamar shi, cewar likita yana kallon su. Insha Allahu za mu samu da yadda Allah sai a sa da ita, cewar malam. Bayan sun baro ofis ɗin ne suka yanke shawarar malam ya je ya ɗaga gidansa ya siyar don samo kuɗin. Duk yadda malam yake ganin gidan zai yi ta sauƙi, amma abu ya faskara. Kowa ta yin banza kawai yake wa gidan, shi sa bai samu dawowa Kano da wuri ba. Kwanansa 10 yana neman mai siya kamin Allah ya bashi wanda ya siya gidan miliyan 6. Malam ya yi farin ciki, su ma da ke asibitin sun ji daɗin haka don suna ganin yadda ake rububin amsar lamba in ka biya don ka samu ganin Dr. Mahir, kuma an ce mutum 10 kawai yake iya gani in ya zo.
Malam ta banki ya sa wa Auwal kuɗin don ya biya kamin ya zo. Aiko Auwal zuwa ya biya. Allah ya taimake su, su ne na goma, sai godiya suke wa Allah da fatan Allah ya sa a yi a sa'a. To bayan dawon malam da 'yan sauran komatsansu ya taho, tunda gidansu na Kedi sun siyar da sauran canji ya je gun dillalai a nan Kano ya samu ya siya gida mai ɗaki uku a wani unguwa Sallari. Zuba kayan siye sannan ya nufi asibitin. Bayan sun gaigaisa ne ya faɗa musu abin da ya da sauran kuɗin don su samu sauƙin kulawa da Mahara in suna zaune a garin Kano. Wallahi baba ka kyauta, tunda in a can ne ba za mu samu gida a wannan farashin ba. Allah dai ya bata lafiya, ya sa a yi aikin nan a sa'a, cewan Awal. Mama ma addu'a dai da fatan alkhairi suka ci gaba da dakon zaman jiran ranar zuwan Dr. Mahir. Tun daga bakin gate ma'aikatan asibiti ke musu sannu da shigowa. Motocin 'yan sanda biyu ke biye da motar shi. Alamun sun rako shi don bashi tsaro. Ya so ya makara, shi yasa yana fitowa motar aka fara bashi kayan aiki yana zirawa. Direct ɗakin tiyata ya nufa kai tsaye yana ba abokan aikin shi haƙuri tsaikon da ya samu. Ba komi Dr. Mahir, mu fara kawai, a shigo da number 1, ciwon Dr. Musa. Ana shigowa da ita cike da ƙwarewa da tsantsancewa. Mahir ya cire mata ciwonta, ya ɗinke ta, aka fito da ita. Kasancewan bai zo da wuri ba yasa tun da ya fara bai tsaya ba sai da yawa mutum biyar. Sallah sannan ya ci abinci. Bayan kammala ya kira wayar ƙanwan shi. Da Hamida, ya jikin Hajiya fa, da sauƙi ko? Eh to, har yanzu bacci take bata tashi ba mun gani ba, ta bashi amsa. To ki ci gaba da kula da ita, zan kai dare insha Allahu, da na kammala zan dawo, ya faɗa shigar kwantar mata da hankali. Kashe kiran wayan sannan ya ajiye safar hannu ya koma ɗakin tiyata. Aka shigo da ta shida, haka yayi har yayi ta tara. Za a shigo da Mahara ya ce a dakata za shi sallah. Malam tafiya sallah ya shi ma ya bar ya Awal a gurin da mama a zuwan in ya dawo a shigar da ita sai su ma su je su yi. Fitowar Mahir daga masallaci ya kunna wayar shi ya kira ƙanwar tashi don ya ji ya jikin mahaifiyar tasu. Lokacin ya zo bakin ɗakin tiyata, ga Mahara kwance a kan gado, hancinta da oxygen, tana numfashi da ƙyar, idanuwanta a rufe, bata san wanda ke kanta ba. Kara waye a kunne yana faɗin, ki natsa Hamida, me ya faru da Hajiya, ki min bayani mana, ya faɗi cikin ƙaraji sakamakon kukan da ya ji Hamidan na yi. Yaya, Hajiya ta mutu, wayyo. Bai jira jin abin da za ta ce ba ya juya da mahaukacin gudu ya bar gurin. Ya Awal da Dr. Musa suka bi shi a baya. Zai shiga mota suka cin masa inda Dr. Musa ya ce, Doctor, mara lafiyan nan ta ƙarshe tana tsaka da buƙatar taimakonka, don Allah kai musu, cewan Doctor. Awal ne ya duka ya kamo ƙafar shi yana kuka ya ce, ta wahala da yawa, don Allah ka taimake mu ka raba ta da ciwon nan, kar ta rasa rayuwarta. Kallon sa ya cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, ku yi haƙuri, wallahi ba zan iya attending ɗinta ba, ba na da natsuwar haka, saboda ni ma yanzu haka mahaifiyata aka kira ni da ta rasu, shine zan tafi. Musa, na gamsu da ƙwarewa ka, please kai musu. Yana kai dubansa ga gunya Awal ya ɗaga shi ya shige mota ya bar gurin. Musa ƙafafuwan shi da ƙyar suka ɗauke shi jin cewa Hajiya ta mutu, wacce ita ce ta ɗauki nauyin aikin shi tun daga Najeriya har Indiya sanadin ɗanta Mahir da yake abokin shi. Mu je, dare na yi, a yi mata kan lokaci ya ƙure, ciwon Musa jikin shi a mace. Ya Awal haka ma ya miƙe bi bayan Musa zuwa gurin su Mahara, sai share hawa yake. Sauran ma'aikatan Musa ya sa suka shigar da ita, inda Awal ya yi ma malam bayanin abin da ya faru, don yanzu ya iso gurin daga masallaci. Bayan Dr. Mahir ɗin ya wuce, addu'a da fatan haka ya zama alheri malam ya suka tsaya jiran fitowar Mahara. Da taimakon Allah dai Musa ya gama tiyata, don hankalin shi na kan mutuwar Hajiya, dauriya kawai yake. Yana gamawa kuwa ya ga ta farfaɗo, shi ma ya bar asibitin zuwa gidan su Mahir ɗin. Alhamdulillahi, jiki da sauƙi Mahara yanzu, sai dai wasu ƙuraje ke fito mata a gabanta masu ruwa da masifaffen ƙaiƙayi ga wari. Wayyo Mahara, in ta fara susa sai gurin yayi jini take jin daɗi. Hankalin malam da mama da sauran 'yan uwanta ya tashi da faruwar sabon al'amari.
Ku kantar da hankalinku, kar ku sake salwantar da komi naku. Rayuwa ta ce ta zo ƙarshe. Don Allah ku mu koma gida ku yi min addu'a kawai, ta faɗi tana kuka. Duk dauriyarsu sai da suka koka, don zuwa yanzu su ma sun fara yadda da batun nata na mutuwa za ta yi. Shi sa daga wannan sai wannan. Ko da aka yi mata test da hoto, sai aka gano infection ne ya shiga mai suna endometriosis. Ƙurajen ba iya nan suke ba, har can cikin mahaifarta akwai su. Ko da malam ya tuntuɓi kuɗin maganin, aka shaida masa 600,000. Shi yasa bai amsa ba, saboda yanzu ba su da ko sisi, hatta wayoyin hannunsu sun siyar.